Wayyo ni ya wayyo duniya, Shafa'atu ta samu zulumi, ta dame mu dukkan mutan gari, ta ce kowa ba za ya rayu ba. Gashi ba mu san me muka yi ba, Shafa'atu ta samun hallaka, ta karkashe mata har manya, mun rasa abin da mu mallaka. Tsofaffi har da matasa duk sun rasa yaya za su yi da ke. Rayuwa ta yi wahala, Shafa'atu mu mai muka yi miki. Shafa'atu shafa, Shafa'atu shafa, Shafa'atu shafa, Shafa'atu shafa.
Baiwar Allah, ba mu cika shiga gonar masakai irin ku ba, amma gashi ke kin yi kaca-kaca a cikin gona ta. Ina jariri da muka baki?
Ban gane me kuke nufi ba, wace jaririya?
Kina jina? In fito miki a mutum. Ina jariri da Saifullahi ya baki yayyan ma?
Ba wanda ya kawo min jariri, ban san wani Saifullahi da kuke nufi.
Oga, wannan matar za ta ɓata mana lokaci, wannan matar oga mi sama da ita kawai. Mi sama da wannan matan.
Baiwar Allah, ni ba kaman dan allo ba ne a fim ɗin Ladidi. Na kaɗan jinkirta kafin ɗaurai, amma zan kaddamar miki. To ba ni labari, me ka sani wanda mu ba mu sani ba?
Sigari.
Sigari? Kai, ban karaɗa. Kai, ban wuta. Sani ba gaye?
Ka san ba a neman ilimi ba tare da an biya kuɗinsa ba.
Zan biya kuɗin ilimin nan da nake buƙatar sani a gurinka, gaye.
Amma ya kamata gane cewa rayuwar da aka yi a baya daban da wanda nake so mu kulla ta bi ta kuma a yanzu. Tabbas a baya na nemi rayuwarka, kuma kai ma ka nemi ta. Dan a baya idan muka haɗu ni da kai, kowa neman sa'ar juna ki. Amma ina so ka gane cewa lokacin da muka yi rayuwa a wancan garin da bambanci da rayuwar da ake a nan. Wancan garin mun zauna mun yi rayuwar mu yadda muke so, mun yi sakarci da wawanci. 'Yan bindiga sun shigo cikin garin, sun la'anta mutane, sun kashe mutane, mata, yara ƙanana, sun tafi da iyayenmu, wanda wasu sun dawo, wasu ba su dawo ba. Yanzu da muka tsinci kanmu a wannan garin, yawancin rabin garin nan mun riga mun dawo wannan garin muna rayuwa a ciki. A garin nan akwai iyayenmu, akwai ƙannenmu, akwai ƴaƴanmu, akwai tsofaffi, akwai yara. Yanzu an zo an samu wata annoba a wannan garin. Shine nake so mu zo mu yi shawara, mu matasa masu ƙarfi a jiki, masu jini a jiki, mu ƙoƙari da za mu magance mu. Haba sai billahi.
Annoba?
Annoba.
Kai yanzu ne ka zo ka ganta. Yaushe ka zo garin? Duk wahalar da ake yi a cikin garin, yaushe ka zo garin?
Tabbas lokacin da aka dawo wannan garin ba da ni aka dawo. Lokacin da nake ta'addanci na a wancan garin na baya, ƙanin babana ya ɗauke ni can ya kai ni birni domin in yi karatu. Na yi karatu, shi ne zama tsawon lokacin da na ɗauka bana garin nan. Amma shigowa na garin nan ke da wuya, na tabbatar na ga gari kowa baya sukuni, mutane duka a cikin gida, yara ba sa zuwa makaranta akan annoba. Abin ya ɗaga mu hankali matuƙa. Sai billahi ka natsu, ka gane cewa wanda ka sani a baya ba shi ba ne a yanzu. Mu yi aikin da za mu ceci garin nan. Ka yi haƙuri.
Gaskiya ne Saifullahi. Ka ji abin da nake gaya ma. Ya kawo mana mafita. Kakka manta fa, ni ma an gayyace ni garin nan ne domin mu magance wannan annoba. Saboda haka tun daga mafita zo da ita, kawai shikenan.
Wani shikenan? A ina shikenan din yake? To bari in gaya maka. Tunda baka san wanda ba, kana so in gaya maka, in buɗe maka aiki a kansa. Budurwata, budurwar da yake so tana so na. Ka tambaye ni ina yarka? Ta sanadiyarsa fyaɗe ya yi wa budurwata saboda tana so na ba ta son sai yi mata fyaɗe.